Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta ce za ta tura wa Ukraine wasu da suka kware wajen dasa nakiyoyi domin daƙile kutsawar da dakarun Rasha ke yi. Ƙungiyar agaji ta MSF ta ce za ta daina ayyukanta a Haiti saboda barazanar da take fuskanta daga jami'an 'yan sanda. A Najeriya, masana sun fara tofa albarkacin bakin su kan buƙatar nan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa majalisar dokokin ƙasar ta karɓo wani sabon bashi na kusan naira tiriliyan 2.
Kaso mai yawa na budget ɗin da aka yi a Najeriya za a kashe su ne wurin gudanar da gwamnati. Wasu kuɗaɗe ne ake kashewa wanda suke zuwa a aljihun wasu mutane shahahi da mai waɗanda ke riƙe da madahun iko.
To muna tafe da ƙarin bayani. Har yau a Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ce ta kama masu safarar makamai zuwa cikin jihar.
Wani muka samu bindiga huɗu a wurin shi wanda ya gaya mana cewa saye su ne a Jos inda ake kera su. Muka same shi, muka kama shi ainihin mai kera bindigogin. Yana kera AK-47 rifles, yana kera SMG rifles.
To za kuma mu kama ku rahoto kan yadda ƙasashen Sahel suka daidaita kuɗin kiran waya a tsakaninsu, amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara da karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabirrinka. Amurka ta ce za ta tura wa Ukraine wasu da suka kware wajen dasa nakiyoyi domin daƙile kutsawar da dakarun Rasha ke yi. Jami'ai sun ce Kyiv za ta yi amfani da su wajen gine-gine na tsawon wani lokaci. Ƙasashe da dama dai sun haramta amfani da nakiyoyi, sai dai Amurka ta riga da ta samar da nakiyoyin ga Ukraine da kuma motocin silke da nakiyoyin ba sa yi wa komai.
Ukraine is desperate to use all it has at its disposal.
Wakilin BBC ya ce Ukraine a ƙagare take ta amfani da dukkan wata dama da take da ita a wannan lokacin kafin abubuwa su sauya nan da watan Janairu. A karon farko da ya magana a gaban kotu kan shari'ar da ake masa da ta shafi tsaron ƙasa, mawallafin Hong Kong Jimmy Lai da ke ɗaure ya ce demokuraɗiyya da 'yanci da kuma bin doka da oda su ne manyan ɗabi'un yankin su. Dan shekaru 76 dai na ɗaya daga cikin manyan masu faɗa a ji a harkar demokuraɗiyya da aka tuhuma a ƙarƙashin dokokin da Beijing ta kafa. Shari'ar dai ta ta'allaka ne kan labaran da mujallar sa ta Apple Daily ta wallafa waɗanda masu gabatar da ƙara suka ce za su tayar da tarzoma, sun kuma nuna goyon baya ga ƙasashen ƙetare.
He has been accused of collusion with foreign forces, which is
Wakilin BBC ya ce ana tuhumarsa da laifin haɗin baki da ƙasashen ƙetare, wanda hakan laifi ne ga Beijing. Za kuma iya yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai idan har aka same shi da aikata laifin. Amurka ta amince a hukumance da ɗan takarar jam'iyyar adawa a Venezuela Edmundo Gonzalez a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar bayan hargitsin da aka samu a zaɓen shugaban ƙasar a watan Yuli. Matakin dai shugaban ƙasar Nicolas Maduro ya kira shi da abin dariya. Mr. Gonzalez na zaune a Sipaniya a wani mataki na neman mafakar siyasa bayan da hukumomin Venezuela suka yi yunƙurin kama shi sakamakon ikirarin da suka yi na lashe zaɓen. Sai dai hukumar zaɓen ƙasar ta tabbatar da nasara ga Mr. Maduro ba tare da wallafa bayanan zaɓen ba. To labaran duniyar na zo maku ne daga nan BBC. Ƙungiyar agaji ta MSF ta ce za ta daina ayyukanta a Port-au-Prince, babban birnin ƙasar Haiti, saboda barazanar da take fuskanta daga jami'an 'yan sanda. Makonni 2 da suka gabata wasu jami'an 'yan sanda sun fitar da wasu mutum biyu daga cikin motar ɗaukar marasa lafiyar ƙungiyar tare da harbe su, a wani yunƙuri na neman 'yan daba da suka sanya ƙasar cikin rashin doka da oda. Ƙungiyar ta kuma ce ana yi wa ma'aikatanta barazanar yi masu fyaɗe da kuma kisa.
MSF obviously say they have decided to suspend their operations in
Wakilin BBC ya ce MSF ta ce ta yanke shawarar dakatar da ayyukanta da ta kwashe shekaru 30 tana yi a ƙasar ne saboda ba ta da wani zaɓi. Matar jagoran 'yan hamayya a Uganda Kizza Besigye ta yi zargin cewa an sace mijinta. Wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ƙarshen ganin da aka yi wa mijin nata a ranar Asabar ne a babban birnin ƙasar Kenya, Nairobi. Madam Kizza ta ce ta samu labarin ana tsare da mijinta a wani kurkukun soja da ke Kampala. Mr. Kizza shine jagoran jam'iyyar FDC, ya kuma yi takarar shugaban ƙasa har sau huɗu da shugaban ƙasar mai ci Yoweri Museveni, wanda ya kwashe gwamman shekaru bisa mulki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Ƙungiyar agaji ta likitoci ta MSF ta dakatar da ayyukanta a babban birnin Haiti, wato Port-au-Prince, bayan harin da aka kai wa jami'anta da kuma zargin kisan wasu majinyata da 'yan sandan ƙasar suka yi. Lamarin ya faru ne a makon da ya gabata yayin da rikici ke ƙara ƙazanta a ƙasar ta Haiti. An yi kiyasin cewa mutum 25 aka kashe a birnin a ranar Talata kaɗai, wani abin da 'yan sanda suka ce yunƙuri ne na hana masu ɗauke da makamai afkawa gidajen attajirai. Ga fassarar rahoton wakilin BBC na yankin Caribbean, Will Grant.
Matakin ƙungiyar agajin ta MSF na dakatar da ayyukanta a babban birnin Haiti na zuwa ne kwana 2 bayan 'yan sanda sun kashe wasu mutum biyu a cikin motar ɗaukar marar lafiya lokacin da jami'an MSF ɗin ke kula da lafiyarsu. Ƙungiyar ta ce a ranar 11 ga Nuwamba, jami'an 'yan sanda suka tsayar da ɗaya daga cikin motar ɗaukar marar lafiya da ke ɗauke da mutum uku da ke da raunin harbin bindiga. Sun cire mutum biyu cikin majinyatan suka fita da su suka harbe su. Ƙungiyar ta Allah wadda da al'amarin a sanarwar da ta fitar makon jiya. Tana mai cewa an harba wa jami'an hayaƙi mai sa ƙwalla tare da dakatar da su na tsawon sa'o'i. Sanarwar dakatar da ayyukan ƙungiyar agajin ta MSF na zuwa ne yayin da rikicin ke ƙara ƙazancewa a Haiti, inda aka kashe mutum 25 ranar Talata da ake zargin masu ɗauke da makamai ne. 'Yan sanda sun ce mazauna gari ke taimaka masu wajen murƙushe yunƙurin harin wasu 'yan bindiga. Sukan killace unguwanni tare da rufe tituna. Wasunsu ɗauke da adduna da muggan makamai domin hana wa 'yan bindigar yin kutse. Lamarin ya ƙara ƙamari inda majalisar mulkin ƙasar ta dakatar da firaministan riƙon ƙwarya a wannan wata, ƙasa da watanni 6 bayan rantsar da shi.
A gaishe da Awal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Will Grant. To a Najeriya matsalar safarar makamai na ɗaya daga cikin abubuwan da ke rura wutan matsalar tsaro a ƙasar, musamman arewa maso yammaci inda 'yan fashin daji suka addaba. Ana zargin wasu mutane na fasa ƙaurin makaman ga 'yan fashin dajin, musamman daga ƙasashen Sahel. A ƙoƙarin magance wannan matsala ne rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Zamfara ta ce ta kama wani ko kuma ta kama wasu mutane da ke safarar makamai zuwa cikin jihar, ciki har da wani ɗan Nijar da ke shigo da makaman yana raba su ga raguwar waɗanda su ne abokan hudarsa. Kwamishinan 'yan sandan jihar ta Zamfara, Shehu Muhammad Dalijan, ya yi wa Imam Sale ƙarin bayani kan wannan kamu da suka yi.
Yana kawo makamai daga Algeria ya shigo Nijar, sai ya bi hanya ya shigo Illela ta Sokoto, sai ya shigo Zamfara ya fara rarrabawa. Ya raba su a nan Zamfara, ya je Katsina ya raba, ya je Kaduna ya raba da Niger. To Allah ya taimake mu, bayan mun kama shi ya gaya mana wasu waɗanda ya siyarwa a Kaduna da Katsina. Muka je muka kama wasu daga cikinsu, har daga cikinsu shi ma wani muka samu bindiga huɗu a wurin shi wanda ya gaya mana cewa ya saye su ne a Jos. A Jos inda ake kera su. To shine muka je da 'yan sanda farin kaya a Jos. Allah ya taimake mu, cikin kwana 5 muna Jos muka same shi, muka kama shi ainihin mai kera bindigogin.
Kamar shi wannan mai kera bindigogin, waɗanne iri yake kerawa haka?
Yana kera AK-47 rifles, yana kera SMG rifles kuma. Kuma dukkan su idan ka gan su ta bayan su ne kawai za ka gan cewa wannan ba na ƙasashen waje ba ne. Amma harsashi da suke amfani da shi ɗaya ne da waccan bindigan da ake sowa waje.
Yanzu kamar shi wannan ɗan Nijar ɗin da kuke magana cewa yana shigowa da makaman nan daga Algeria, wani ƙarin bayani za ka mana kan kamashin da kuka yi?
Eh to, kasan dole irin wannan idan ana son a kama manya-manyan masu laifi irin waɗannan, dole sai an yi tsaye an samu labarin akan yadda suke tafiyar da aikin su, yaushe ne suke tafiya, yaushe ne suke dawowa. Ta haka ne muka samu labarin lokacin da yana Algeria din yana ɗauko makaman, muka dinga biyar shi muna duba tafiyansu da inda yake sauka, har lokacin da muka ga ya kusan kawo wa Illela a jihar Sokoto, na tura 'yan sanda daga nan Zamfara suka je can suka yi mishi layin ambush, yana zuwa suka kama shi. Aka samu makamai a wurin shi, muka zo da shi nan Gusau, shine yake ta ba mu labarin abin da yake faruwa. Ya yi shekara yanzu dai kusan guda 7 wannan ita ce sana'arsa. Kuma abin da zai baka labari, wannan fa tsoho ne, shekaransa 58. Idan ka gan shi ma wallahi watakila in an tada sallah zaka bi shi sallah, dan gashi da gemun shi da in ka gan shi kamar dai wani kamalin mutum.
Wasu za su iya cewa kila ba shi kaɗai yake wannan harka ba, akwai abokan hudarsa a wannan yanki. Kamar akwai wani ƙarin bayani da ya muku akan haka?
Eh.
Ba shi kadai yake yi ba, kamar yadda ka faɗa, mutumin da ya yi shekara kusan 7 yana yin abu, ai babu yadda za a yi shi kadai, dole da abokaninsa.
Kenan kamar an kashe maciji ne ba a sare mai kansa ba fa.
Gaskiya ne, ya gaya mana wasu daga cikin mutanen kuma mun kamo wasu daga ciki. Jiya mun gabatar da su a gaban 'yan jarida waɗanda har sun yi bayanai, kowa ya saurare su. Ta hakan ne na kira safetan 'yan sanda na ƙasa, na gaya mishi abin da ake ciki, na gaya mishi wannan mutum da muka kama da makaman nan ba ɗan Najeriya ba ne, ɗan Nijar ne, kuma yana zuwa Algeria. Na ce ya kamata wannan magana ɗin in kai ta Abuja saboda a kai ta Interpol, saboda a samu haɗin kansu.
Wato rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa kenan.
'Yan sandan ƙasa da ƙasa domin a kama sauran barayin da suke da hannu a ciki.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara Shehu Muhammad Dalijan kenan. To daga batun tsaro a Najeriya sai kuma na ciwowa ƙasar bashi, inda ake cece kuce kan buƙatar nan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa majalisar dokokin ƙasar ta amince masa ya karɓi wani sabon bashi na kusan naira tiriliyan 2 daga waje don samar da kuɗin aiwatar da wani ɓangare na giɓin kasafin kuɗin wannan shekara ta 2024. Masu sukar lamarin dai suna ganin karuwar bashin da ƙasar ke ciwowa daga waje dai wata babbar barazana ce ga gudanar da tattalin arziki yadda ya kamata. Ga kuma damuwar da ake ta bayyanawa game da yadda kasafin kuɗin baɗi shi ma zai dogara ne matuƙa kan bashi. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Tunda buƙatar karɓo sabon bashin ƙarasa aiwatar da kasafin kuɗin Najeriya na bana ta taso dai, ake ta bayyana damuwa game da ganin baikin abin. Ko da yake Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami a sashen nazarin tattalin arziki na Jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke Katsina, yana ganin har yanzu yawan irin wannan bashi da ƙasar ke ciwowa daga waje bai kai ga munana ba.
Za ka ga cewa idan ka bi alƙalimma, har yanzu bashin da Najeriya take ciki bai kai mai muni ba in ka aza shi bisa wani abu da muke ce ma GDP debt ratio, wanda masana sun tabbatar da cewa sai ya kai kamar kashi 2 bisa 3 na GDP na kasai sannan sai ya zama mai ta'annati. Har yanzu in ka kalla cewa Najeriya tana bisa wajen kaso 45 zuwa 46 na GDP ɗinta shi ne yake daidai, watakan GDP bashi ratio kaso 45 zuwa 46.
To idan haka ne, me yasa ake tayar da jijiyar wuya game da batun karɓo ƙarin bashin don cike giɓin kasafin kuɗin Najeriya na bana?
Shi al'amarin bashi a bisa tattalin arziki ba wai abu ne wanda kacukan zaka ce mai muni ba ne. Sai dai me aka yi da bashin shine abin tambaya ko kuma abin bin ba'as. Wannan shi kuma inda yake da muni ma shine zaka ga cewa an ci shi ne domin a financing budget. Kuma in ka diba cewa kaso mai yawa na budget ɗin da aka yi a Najeriya za a kashe su ne wurin gudanar da gwamnati. Watakan wani abu da ake ce ma recurrent expenditure. Kusan wannan recurrent expenditure wasu kuɗaɗe ne ake kashewa wanda suke zuwa a aljihun wasu mutane shahahi da mai waɗanda ke riƙe da madahon iko. To shi yasa duk wani masani in ya dibi yanda abin yake da kuma yanda nature ta budget ɗin yake, dole zai tada hankali kuma ya ga abin ba a daidai ba, diba da yanda halin Najeriya yake ciki. Duk bashin da za a ciwo ya kasance cewa bashi ne domin a assasa sana'a ko kuma a inganta wata masana'anta ko wani abu makamancin haka wanda zai hidda mutane daga talauci, zai ba mutane aikin yi da sauran makamantansu.
To sai dai Abdulaziz Abdulaziz, mai magana da yawun shugaban Najeriya, ya ce karɓo irin wannan bashi ba wani abu ba ne bambara kwai.
Abu ne da yake daidai, abu ne da ake yin shi. So yanzu abin da ma ya kamata mutane su lura shine an ma samu raguwar irin wannan bashin na tafiyar da kasafin kuɗi, sabanin yadda aka saba a baya, za ga kusan kaso mafi tsoka na kuɗin yana zuwa daga bashi ɗin.
To yanzu shi wannan bashi da za a ciwo, mai ake shirin yi da shi?
Za a yi amfani da su ne wajen tafiyar da gwamnati abubuwan yau da kullum, amma mafi muhimmanci shine ma ayyuka, misali bunƙasa aikin noma. Akwai kuma ayyuka kamar na titina waɗanda aka fara a wannan gwamnati, ana buƙatar kuɗi domin a ga cewa ayyukan nan sun yi nisa. Akwai sauran al'amura da dama na ma'aikatu daban-daban.
To amma kuma biyan bashin nan zai iya zama wani tarƙoƙo ga ƙasar nan nan gaba.
Bashin mu har yanzu bai kai matakin da za a iya cewa zai zama matsala ga tattalin arzikin mu na Najeriya ba, kuma ana sa ran za a ci bashi, ana sa ran kuma za a biya.
Duk da waɗannan bayanai dai, har yanzu wata fargabar na nan ta yi likimo cewa bashin da Najeriya za ta ciyo daga waje don cike giɓin kasafin kuɗin baɗi na iya ninka adadin wanda aka ciwo a bana.
Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To madalla, to muna kama muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC, kuma yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'a Takabarin ke gabatar maku.